Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha ta Fa'ida ta Kowa, barkanmu da sake saduwa da ku. Kuma wannan ɓangare namu na Lafiya Jari, inda muke tattauna tare da likita akan cututtukan da suka addabi mata da yara musamman, har ma da maza. To kuma a sati ɗaya biyu duk muna tattauna ne akan ciwon sanyi. To kuma a wancan karan likita ya ce za mu sake tattauna a wani nau'in na wani ciwon sanyin wanda zai mana bayani a kai. Mun dai ji na gonorrhea. To yanzu insha Allahu kuma za mu ɗora. Kafin sannan, dokta, barka da daɗa shigowa cikin wannan shiri na Lafiya Jari.
Yauwa, barka ka dai.
Kamar yadda na gabatar, za ka yi mana magana akan wani nau'in na ciwon sanyi, ka ce mishi chlamydia ko?
Eh,
To masu kallon mu, sai ku biyo mu.
Masu kallon mu, kamar yadda muke ɗauko bayani kusan ko da yaushe, muna bayani akan ciwon sanyi wayanda suke addabar al'umma, musamman ɓangaren mata a wannan lokaci namu. Suna daga cikin ciwukan da suke tara mutane a asibiti, musamman wurin ganin likita yau da gobe, yau da gobe, kusan wanda suka iya taɓa tattalin arziki gabaki ɗayansa in general ma. Abu na gaba da za mu yi magana wannan karan shine wani nau'i na ciwon sanyi wanda akan kira shi ciwo na chlamydia. Duk da kasancewar yanzu wannan ɓangare na ita wannan ƙwayar cuta chlamydia ya ɗan yi sauƙi ba kamar a shekarun baya da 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 can da suka gabata ba. Sai dai a ce kusan ɗan juma da ɗan jummai suke tare da ciwon gonorrhea wanda muka magana a kansa a wancan lokacin. Abin da yake bambanta su da ciwon da muka magana a baya, ciwon gonorrhea, shine ƙwayar cuta da take kawo su. Ƙwayar cutar da take kawo wannan ciwo da za mu yi magana a yanzu ita ce ƙwayar cuta ta bacteria. Ta wannan ciwo, wannan ƙwayar cuta ta bacteria ƙwayar cuta ce wadda ido baya ganin ta, kusan sai an yi amfani da shi mahangi namu na likitance na kimiyya wanda ake ganin ƙwayar cutar. To, hanyoyin da ake ɗaukanta shine hanya ta ma'amala na auratayya tsakanin miji, namiji da mace, wurin ma'amala ta saduwar aure kenan. Hanya ta biyu da ake ɗaukan wannan ƙwayar cuta shine hanya ta ma'amala tsakanin al'aura na mutum da kuma inda yake yin bayan gida. Hanya ta gaba ita ce ma'amala da al'aura na mutum da kuma bakin mutum, domin waɗanda suke da al'ada, suke da wannan al'ada ɗin ta ma'amala ta al'aurarsu ta wasa da baki ko kuma da abubuwan da ake ta bayan gida, to na iya duk ana iya ɗaukan wannan ƙwayar cuta na ciwon sanyi. Za mu kalla cewa wani hanyoyi ne shi wannan ƙwayar cuta na sanyi na chlamydia suke nuna alamominsu. Ma'ana, menene alamomin wannan ciwo? Tunda mun ji cewa ciwon sanyi ƙwayar cuta take kawo shi ta bacteria. Mun ji yadda ake ɗaukansa. Sai kuma mu ga to idan an ɗauka, wani alamomi ne mai ɗauke da wannan ciwo wanda ya kamu zai nuna, wanda zai gaskata cewa wannan ƙwayar cuta ta bacteria ita ta kawo shi wannan ciwo na chlamydia. Daga cikin alamomin da mace za ta iya gani a ɓangaren mata shine abu na farko, kafin bayyana alamomin to ana samun tsawon lokaci gaskiya fiye da na ciwon sanyi kamar na su gonorrhea. Wannan karan daga sati 2 zuwa sama ko kuma daga kwana 10 zuwa sama kafin ƙwayar cuta ta bayyana da alamomin da za mu faɗa yanzu. Kenan mai wannan ciwo zai iya zama tana ɗauke da shi amma bata nuna alamomi ba. Saboda muna samun wannan matsalar a asibiti cewa mace za ta zo da ciwo na sanyi, mun tabbatar da cewa tana da ciwo na chlamydia, an yi gwaji an tabbatar tana da shi, sai mu tambaye ta a cewa abokan mu'amalarta na auratayya kamar mai gidanta, kuma sannan mai gidan yana da wata mata? To yana ba mu matsala cewa irin ya kamata dukkaninsu a ba su magani su sha domin su warke. Inda akan samu saɓani shine sauran za su ce ni kamar misali mai gidanta zai ce shi bai da wani alamu na ciwon sanyi da matarsa take gani.
Don haka bai gamsu da ya sha magani ba, amma ita lallai matan nan ita kaɗai take da ɗauke da wannan ciwo. Kun ga kenan ya ɗauki wannan, zai iya yiwuwa yana da wannan cuta a jikinsa, amma lokacin da alamun za su bayyana a jikinsa ne bai ba. To na kawo misali ne domin cewa takan ɗau lokaci kafin alamomin su bayyana, kuma daga mutum zuwa mace. Haka kuma zai iya yiwuwa mai gidanta yana da miji ma yana da mata guda biyu ko kuma guda uku ko kuma guda huɗu sama da. Sauran za su ce su ba su da wani alamu na ciwo, don haka ba za su sha magani. So wannan yana ba mu matsala. To abin da muke kira ga mutane, alamomin da za mu faɗa ba su kaɗai ne ke tabbatarwa da cewa lallai mace tana ɗauke da wannan, ba ta ɗauke da wannan ciwo ba. Zai iya yiwuwa tana ɗauke da wannan ciwo, alamomin bayyana ne lokacin bai ƙaraso ba. Don haka kada su guji shawarar likitoci ko kuma ma'aikatan lafiya da suka ba su cewa lallai su yi amfani da magani da zai zama rigakafi ko kuma zai hana ko kuma zai magance ko kuma zai warkar da wannan ƙwayar cuta. Bari mu dawo alamomin, tunda mun ji cewa kada mu yaudaru da cewa ai ni ba ni da alamu, ba ni da shi, domin ban ga alamun da yanzu ma'aikatan lafiya suka faɗa cewa ai wayannan ne alamomi na ciwon sanyi na chlamydia. Alama ta farko idan muka dawo daga cikin alamomin shi wannan ciwo na sanyi na chlamydia da muke kiransa. Abu na farko, bayan mutum ya kamu da wannan ƙwayar cuta, abin da za ta fara yi shine fitar da wani ruwa da bata saba ganinsa daga gabanta ba. Wannan ruwan ya yi tamka da majina. Majinar da ta ɗan sa na yellow yellow, ta ɗan yi yellow yellow a kala kenan. Ko wani lokacin ta ɗan yi green green a kala kenan, kamar za ta yi shige da kamar gansa kuka. Ruwan yana da kauri, ba ruwa ne sululu da zai dinga fita ba. Kuma shi wannan alamu da za ta gani ruwa ne wanda kusan koyaushe in dai mace ta kamu da wannan ciwo, duk lokacin da za ta sa wando ya daɗe a jikinta kamar pants, to da zarar ta cire shi za ta ga stain a shi wannan ruwan ya maƙale a cikin wannan pants ɗin da ta sa, za ta gan shi a jiki a jiƙe. Ɗaya kenan. Na biyu kenan. Abu na gaba shine shi wannan ruwa ɗin yana zuwa da kaman ƙarni ƙarni, za ta ji shi kaman maimakon wari wani lokacin yana yin ƙarni ƙarni. Ɗaya daga ciki kenan. Abu na gaba shine mace za ta dinga samun ciwon mara. Ana iya samun ciwon mara daga cikin alamomi na shi wannan ciwo na chlamydia. Sai kuma banda ciwon mara, wani lokacin ana iya samun zafi wajen fitar fitsari. Duk da kasancewa ba mu zo ƙwayoyin cuta ko kuma ciwo na sanyi na ɓangaren mafitsara ba, amma mutumin da yake da chlamydia, macen da take ɗauke da wannan ƙwayar cuta, sau da yawa tana samun, muna kiransa kamar cross infection, kamar daga hanyar al'aurarta inda take al'ada, inda ake saduwar aure, suna saurin yaɗuwa ga maƙotansu, shine hanyar da ake yin fitsari. Tana jin ciwo lokacin yin fitsari, kuma ciwon da take ji shine kamar ƙuna, kamar wurin daga bakin mafitsarin kamar yana da zafi, jin ciwo lokacin da fitsarin zai fita, ta ɗan dinga ji kamar wurin yana ɗan ƙona ta, kamar zafin wurin yana ɗan burning ɗinta. Ana kiransa burning sensation a turance kenan. Daga nan sai mace ta fara samun kamar matsala na al'ada. Idan wannan ciwo ya nisa ba tare da an magance shi ba, sai ta ga cewa al'adanta ya ɗan fara samun wasa, kamar ya ɗan fara samun ruɗani, cewa tsakanin al'ada da al'ada sai ta ga tana ɗan zubar da jini. Ko da jinin bai kai ƙarfin na al'ada ba, ko da kaɗan ne, sai ta ga tana da shi. Daga alamu na gaba shine lokacin mu'amala da mai gida ko kuma saduwa da mai gida za ta dinga jin zafi, tana jin ciwo. Wani lokacin ta dinga ganin ma sha'awanta ya ragu, ba ta buƙatar kamar mu'amala da mai gida domin ciwon da take ji ko kuma zafin da take ji yana hana ta buƙatar mai gida a wannan lokacin. Sannan wadda take ɗauke da wannan ciwo haƙiƙa za ta dinga samun kamar ciwo ko kuma ɗan alamun kumburi a gabanta, ko kuma ta ji zafi lokacin da ta tashi tana ɗan mu'amala ko tafiya ko kuma doguwar tafiya. Za ta ji ta kasa kasancewa cikin daɗi lokacin da ta daɗe da pant a jikinta ko kuma ta yi doguwar tafiya ko kuma lokacin zafi, idan gumi ya fara haɗuwa da jikinta sai ta ji ta babu daɗi, wurin kamar yana mintsaninta ko kuma wasu abubuwa suna sukanta a cikin al'aurarta daga gabanta. Wannan suna daga cikin alamomin shi wannan ciwo na sanyi ɓangaren Shi wannan chlamydia. Sannan kuma yana da wahalar warkewa in dai ba an dace da asalin maganin da ya cancanta mace ta yi amfani da shi ba, musamman tun da sai ya daɗe alamomin suke bayyana. Saboda haka tabbas zai daɗe kafin a samu nasarar warkar da shi. Wannan yake tabbatarwa da mata su dinga ganewa, kada su ce su ciwon sanyi baya warkewa da magani, musamman magunguna na asibiti. Sai dai idan lalle tabbas ba a je inda ya dace ko kuma an yi binciken da ya kamata ba. Hakika idan mutum ya je wurin ma'aikatan lafiya ko ya je wurin likita aka tambaye shi aka ga alamomi, to tabbas in dai an yi gwaje-gwaje da abin da ya kamata za a warke, amma dai ku sani cewa yana ɗaukar lokaci. Saboda haka shi wannan ciwo kenan na chlamydia, wasu daga cikin alamominsa kenan. Alamomin da suka bayyana mu kuma a likitance ko kuma ɓangaren mu na lafiya shine banda wanda mutum zai gani da kansa ko kuma zai ji, mace za ta ji a jikinta, sai wanda wani alamomi ne mu a kimiyyance ko a likitance ake ganewa mace tana ɗauke da wannan ciwo. Daga cikin alamun shine za a tabbatar idan aka yi hoton mahaifan mace, to za a ga kamar taruwar ruwa a cikin mahaifarta, ruwan ciwo, ko kuma toshewar bututun bakin mahaifa. Duk za a iya ga irin waɗannan, ko kuma yawan samun ɓari da mace take yi, ko kuma yawan rashin zaman ciki da mace take yi, ko kuma rashin ɗaukan ciki da mata ba sa yi. Wannan yana jan hankali cewa kuna ganin mata sun yi aure, yarinya ko kuma mace an mata aure har ta kai tsawon shekara 1, shekara 2 ba ta samu juna biyu ba, ko kuma za ta yi a tsallaken wata ɗaya na al'ada a fara tunanin tana da ciki, ko kuma a ga alamun cikin zai samu, amma a daga ƙarshen wata sai a ga jini ya zo. Wani lokacin ba ma ta samun ciki, wani lokacin tana samun ciki amma da zarar ya samu sai ya lalace, da zarar ta samu sai ya lalace, saboda ƙwayoyin cuta sun taru sosai. Su na wannan ɓangare na chlamydia suna hana tasirin tafiyar abin da aka samu na ɗan ya taho cikin mahaifa ya gangaro ya samu wuri ya zauna, saboda wurin duk ya taru da ƙwayoyin cuta da ruwan ciwo da kuma rashin shimfiɗa cikin mahaifar duk ta samu matsala. Haka zalika ana samun zaizayewar bakin mahaifa sanadiyyar shi wannan ciwo na chlamydia. A taƙaice waɗannan su ne alamomi mace za ta iya gani lokacin da ta kamu da wannan ciwo na chlamydia. Wani abin tashin hankali a game da wannan chlamydia shine da kuma mace za ta daɗa tabbatarwa tana da shi, wadda Allah ya ba wa nasara ta samu haihuwa ko kuma ta samu ƙaruwa na ciki, idan aka zo lokacin haihuwa to mace fa za ta iya sawa yadda ta samu ko ɗan da ta samu jariri shi wannan ciwo na chlamydia, wanda a farko ana haifar yaro kafin suna sai a ga yana ciwon ido, idanuwansa ya kunkumbura suna fitar da kwantsa. Mafi aksari in ka duba za ka ga cewa mata suna ɗauke da ciwon sanyi ko na chlamydia wanda shi ya fi zama common, ko kuma shauran ciwuka da duk za mu yi bayani a kansu, suna iya shafar yaron da za a haifa. Wannan shine a taƙaice. Saboda haka ko da mace ta ga ta haifi yaro kafin suna da ciwon ido mai kumburi mai ja da kuma kwantsa, to akwai yiwuwar tana ɗauke da shi wannan ciwo na sanyi. Waɗannan su ne daga cikin alamomi kaɗan daga ciki wanda za a iya ganewa shi wannan ciwo na sanyi.
Haka ne. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, daga dukkan bayanin da likita ya yi, na ga akwai ɗan kamanceceniya a tsakanin wancan ciwo na gonorrhea da wannan chlamydia ɗin. Babu wani abu da zai tabbatar maka da bambance waɗannan cututtuka da nau'o'insu sai in ka je asibiti. Idan ka je asibiti shine likita zai iya tantancewa ya ce ga irin ciwon da ya dame ka. Kuma likita, yawanci da ɗazu da kake cewa sai su ga kamar ba sa warkewa, kamar bayaninka da kai ne wancan karan da kake cewa ko miji ya ce shi ba shi da wannan ciwo ko sauran mata su ce ba su da shi, to in har dai dukansu ba su nemi wannan maganin ba, to gaskiya ba za a warke ba, ko ba haka ba likita?
Hakika gaskiya ne.
To masu kallon mu, za mu dakata a nan saboda ganin cewar lokaci ya yi, amma kar ku manta za ku iya tambayar likita ta lambar da kuka gani akan akwatin talabijin ɗinku. Idan kuka rubuto, tabbas likita zai ba da amsar tambayoyin kamar yadda koyaushe muke cewa. Zan iya faɗa ma a halin yanzu: 07035151376. Sannan kuma ga shi nan a rubuce akan akwatin talabijin ɗinku ta yadda za ku rubuto domin likita ya amsa mana wannan tambayoyi. To kar a manta, A yi subscribing, wato ka ɗauko shi wannan ƙararrawar ka danna. Duk lokacin da ka danna, in dai har ka danna, to duk sanda muka yi sababbin shiri a cikin shirye-shiryenmu na Fa'ida ta Kowa zai zo kan akwatin wayarki ko wayarka domin ya sadu da kai kuma ka gani. A yi liking, a yi sharing. Likita, mun gode, sai mun sake haɗuwa.
To Hajiya, na gode.
To madalla. To masu kallon mu, ni Lami Sumayya Murtala a madadin wanda ya ɗauki wannan hoto kuma ya tace nake muku fatan alheri, sai mun sake haɗuwa.